Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Wato Ainu Madi wata alƙarya ce daga cikin garuruwan da suka shahara a cikin ƙauyukan Sahara. Wanda ya kafa garin asali ana ce masa Madi ɗan ya ƙaruba. Bayan shekara 500 da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka kafa garin. Hijira na da shekara 500 aka kafa garin Ainu Madi. Kaga yanzu wani shekara 1000 kenan. An haifi Maulana Sheikh Ahmad Tijani ranar Alhamis shekara ta 1150, wanda ya daidai da 1737 miladiya. An haife shi a cikin watan Safar, saboda ana canfa watan cewa watan bala'i ne, watan masifa ne, watan annoba ne, watan talauci, watan yunwa, watan saukowan bala'o'i. Sai aka haifi Shehu Tijjani a cikin watan. Na ji daga harshen halayen ƙadarce-ƙadarcen Ubangiji yana cewa da ni, kai ne kake bujurowa domin ka dinga tunkuɗe bala'i daga barin halitta ko? Kai ne kake hana bala'i ya samu halitta ko? To shikenan mun ji. Yanzu idan ka tunkuɗe musu bala'i za ka iya hana su zunubi? Ya ce sai na dakata, sai ne wa Allah sujada, na ce ba zan iya ba. Sai Allah ya ce to ka sani likulli zambin uquba. In ka tunkuɗe musu bala'i da masifa, in suka yi sabo, kowane irin sabo suka yi, akwai azaba. To da ya yadda da ƙaddara Allah, shikenan sai manzo Allah ya bashi ɗariƙa, ya ce to shikenan, tunda kai ne mai kishin bayi, mai son bayi da rahama, ga ɗariƙa, duk wanda ya shiga ɗan aljanna. Ubansa ko bai shiga ba ma ɗan aljanna, uwarsa ko bata shiga ba 'yar aljanna ce, matansa in sun kai huɗu dukkan su yan aljanna ne, ‘ya'yansa in sun kai 1000 dukkan su yan aljanna ne, amma da sharaɗi bai zama a cikinsu babu munkiri. Ka san komin albarka da ɗanka yake ɗauke da ita ko wani na kusa da kai, in ba ka yadda ba to ba za ka samu ba. Amma ko baka shiga ba, in dai kai ka yadda, a wannan abu ai falala ne daga Allah, mun yadda, shikenan abin zai same ka. Amma ko tare kuke kwana ka ce baka yadda ba, a shikenan baka a ciki. Saboda haka Maulana Sheikh Ahmad Tijani Zulqurbi wata dani an haife shi ne a cikin wannan wata na Safar, kuma a cikin wannan gari na Ainu Madi, wanda Madi ɗan ya karuba ya kafa shi. Mawaƙi yana cewa inna zal umra la mahalata madi fagtanimhu wamdi ila Ainu Madi dar judin badawa wuddin wa izzin wa atizazin wa rahatin wa taradi amma hal arifuna min kulli saubin iz hawaha yushfi min al amradi. Yace wai wannan rayuwar babu makawa sai ta wuce. Kowa ya sani wannan rayuwar da muke ciki ba makawa za ta wuce. Saboda ka kai ƙoƙari ka amfani kanka, ka ribaci rayuwarka. Ya za a ka ribace ta? Wamdi ila Aini Madi, ta ba Aini Madi. In kana so ka samu ganima, ka samu rabo, tafi Ainu Madi. Ina ganin ta yanzu haka da idona.
Na je Ainu Madi kuma na ji daɗin zuwa Ainu Madi. Abinka da majazubi har ƙasa ma na sha. Allah kuwa. Ainu Madi tana da daɗin gani. Wani lokaci ba wani wuridi, kawai sai in zauna in ta tunanin Ainu Madi. Allah ma. Kuma washe gari sai in ji na cika damdam. Ainu Madi, Ainu Madi ɗin nan da ka ji ana magana, sai in kwana ina tunanin ta. A ƙwarai kuwa. Saboda haka wamdi ila Ainu Madi gida ne, gari ne na baiwa da soyayya da buwaya da ɗaukaka da lafiya ta zuciya da kuma samun yardar Allah. Arifai masana Allah da'iman suna baibaye Ainu Madi, daga kowane ɓangarorin ƙasashen duniya suna zuwa, domin kuwa soyayyar garin Ainu Madi yushfi min al'amradi, yana warkar da ciwon zuciya. To a nan ne Shehu Tijjani ya taso, a nan ne Shehu Tijjani ya girma cikin kariya da taka tsantsan da kiyayuwa daga barin alfasha da kamun kai da amana da mutunci da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya kai shekarun gane uwa da uba da kuma gane wasu abubuwa haka, sai aka kai shi makaranta. Shekara 3 kenan. Aka kai shi makaranta wurin wani malami gwanin Alkur'ani, ana cewa Saidi Muhammad bin Hammu Almabawi. A wurinsa Shehu Tijjani ya haddace Alkur'ani yana ɗan shekara 7. Da ya haddace Alkur'ani, sai babansa ya shirya walima, aka gayyaci Muhammad bin Hammu, aka kira shi walima, saboda yadda mutanen Ainuwa da suna girmama Alkur'ani har yanzu. Kuma da aka kira shi, mahaifiyar Shehu Tijjani ta dafa abinci. To amma gayyatar ta malamin ne da 'yan jama'a shi. To da yake babba ne, da ya taho sai labari daga wurare, sai ana ta rugo ana biyo shi, a ga malam, a ga malam, ga shi kenan ana ta zuwa, sai aka cika gidan su Shehu Tijjani. Kuma abincin da aka dafa na malami ne da 'yan tsirarin almajiransa. Hankalinta ya tashi, mahaifiyar Shehu Tijjani. Idan ta ɗiba abinci ta zuba, ta zuba, in ta ɗauko za ta kawo, tana kawo, in ta kuma sai ta ga tukunyan ya cika. In ta sake ɗiba, ta ɗiba, ta ɗiba, ta kawo, in ta koma sai ta iske tukunyan ya cika. Sai da malamin da jama'arsa suka ci abinci, mutanen anguwa suka ci, aka rage, aka fita da shi wajen Ainu Madi. Sai mahaifiyar Shehu Tijjani ta fashe da kuka. Mahaifin ya ce mata ya? Ta ce abin mamaki, abincin da na dafa bai wuce na mutum 20 ba fa, amma ga mutane ɗaruruwa sun ci abinci. Sai ya ce ina miki albishir, ɗanki babba ne, wata rana sunansa zai cika ko'ina a duniya. To haka aka yi. Shi kuma wannan Saidi Muhammad bin Hammu ya yi karatu wurin wani gangaren wali ne gangaren, ana kiransa Saidi Isa Abu Ukaz Almabawi. Shine wanda ya yi mafarki ya ga Allah a bacci. Allah ya ce masa karanta min Alkur'ani. Mafarkin ganin Allah ya halatta fa, ga nan a hadisi, ba ma hadisi ɗaya ba, ba biyu ba. Ahmad bin Hanbal mai mazabar Hambaliya ya taɓa yin mafarkin ganin Allah sau 99. Ya ce in Allah ya bani iko na gan shi cikon na 100 zan mai tambaya. Kuma Allah ya bashi iko ya ga Allah na 100, ce to ka ce za ka tambaye mu, tambaye mu. Ya ce ya Ubangiji, idan ba yana so ya kusance ka, me ya kamata ya riƙe? Ya ce bi kalami ya Ahmad, Alƙur'ani. To da ya ga Allah, Allah ce masa karanta min Ƙur'ani, ya tashi ya fara da kira'an Warshu tun daga farkon Bakara har minal jinnati wan nas. Sai Allah ya ce haka za unzila, yadda ka karanta haka muka saukar da shi. Ka san hikimar wane ne malamin Shehu Tijjani? A ce Muhammad bin Hammu. To wane ne malaminsa? Isa Abu Ukaz. To shikenan, to ya karanta mana Ƙur'anin mu ji ya iya. Shine da ya karanta aka ce haka za unzila, je ka koya mai. Ya zama yana da sanadi na karatun Alƙur'ani daga Allah. Shi.
Shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Wa hafiza alqur'ana fi 7 sinin an shaykhihi al-alim Ziddin al-Matin. Yana daga cikin waɗanda suka gaji wato ayar da Allah ke faɗi wa ataina wal hukuma sabiya. Annabi Zakariya kenan ko? Ya Yahaya kuzul kitabi quwwa. Annabi Yahaya. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, ya ce man hafizal qur'ana qabla an yatalima fa huwa mimman utiyal hukuma sabiya. Duk wanda ya haddace alqur'ani kafin ya balaga, to yana daga cikin wanda aka ba shi hukunci tun yana yaro. To bayan Shehu Tijjani ya haddace alqur'ani, sai ya shagaltu da neman ilimai na usulu da ilimai na furu'a a hannun wani babban malami, al'allamatu Saidi Mabruk Ibn Abu Afiyat al-Mabawi at-Tijani. Sannan daga nan Shehu Tijjani ya ci gaba da karatu a zamaninsa a garinsa, har ta kai ya kogontu, ya tumbatsa, ya cika, ya makare. Yana shekara 20 sai iyayensa suka yi masa aure. Suna yi masa aure sai suka rasu. Suna rasuwa sai ya saki matar. Yana sakinta sai manya suka ce, ya ka sake ta? Ya ce almar'atu turidul wisada wa Ahmad Tijani yuridul ibada. Amarya tana so a shimfiɗa katifa a kwanta a yi soyayya, angonta Ahmad Tijani yana so a shimfiɗa dadduma a miƙe a yi ibada. Wanne za a yi? Shikenan ya ba ta dukiya mai yawa, ya ce ki je ki aure. Shi kuma ya fita, bai zame ba sai Jabalul Alam. Wasu suna kiran shi Jabalul Ilmi, wasu suna kiran shi Jabalul Zabib. Akwai wani wali a wurin ana kiran Saidi Muhammadu Zabibi, hafizin Alkur'ani ne, wali ne, masanin tajwidi. Sai da Shehu Tijjani ya je wurin ya zauna shekara guda yana koyan tajwidin Alkur'ani. To daga nan ya ce Shehu Tijjani, ina za ka yi? Ce ai na fito ne neman mazajen Allah wanda za su kama hannuna su ce da ni ha anta wa rabbuka. Sai ce a ka koma gida, kai ya kamata bi, ni na ganka wata rana muna kabari sai ka zama tamkar Ka'aba, sai waliyai sun dinga ɗawafinka. So da ka koma, komai yana tare da kai, ba sai ka je ko ina ba. Da Shehu Tijjani ya juyo wai zai koma gida ne fa, amma saboda himma in ya ga wani wuri nan sai dan tsaya yana ibada, in ya ga wani masallaci nan sai ya zo Baladul Abiyad, akwai wata zawiya ta wani babban kudu yana kiran shi Saidi Sheikh. Kawai sai ya je shiga, sai dai shekarar 5 a wurin yana zikiri yana salati. Kaji namiji. Sannan ya ƙara so gida. Yana dawowa gida sai ya ga zama ba zai yiwu ba, ga iyaye, ga kawunne, ga bafanni, ga yayye, ga kanne, ga abokai, ga makwabta. Ka san waɗannan kana so ka zama zakaran gwajin dafi sai ka basu. Duk wanda ya ce zai girma tsakanin 'yan uwansa, to da wuya ya kai inda yake son zuwa. In ko zai kai, to sai ya yi haƙuri, saboda 'yan uwa ne, wani kawunka ne, wani baffanka ne, wani yayanka ne, wani abokinka ne, wani haka za su yi ta ma wauta iri-iri, kuma duk abin da ka zama ba za su gani ba, za su yi ta mamaki. In sai ga an zo ziyara masu kama dariya, wai wani aka zo ziyara, sai su ta dariya, wani su ta dariya, wai an zo ziyarar ka. Saboda su abin da suke kallo ɗan uwansu. Kuma duk wanda ya san ƙuruciyarka yana da abin da zai gaya maka. Ka ga yaran nan fa jiya jiya ka je wai an zo ziyara. Mu ɗin nan mun je ziyarar Shehu Ibrahim, mun je Yasan inda aka yi wannan tataɓar zan, yan uwansa suka kore shi. Kaga dai wannan abu ne wanda ya doshi shekara 100 yanzu. To amma mun je zuwan da bai wuce shekara 10 ba, mun je wurin ana leƙuwa daga gidaje ana dariya, wai mun zo ziyarar Ibra. Ka ji ba? Saboda iyayensu sun koya musu ƙa'ida, in ka zauna a garinku to duk matsayin da ka kai, in aka zo ana faɗa za ga sun toshe kunnensu, ko ka ga wani ran shi ya ɓaci. In ka matsa da ce kai da Allah ka gani, wai wane wani za ka gaya wa wani ne, wai ba kanin mu bane ne? Wani kuma ya ce kai kai ji mana, ubansa ma kanin mu ne. Allah bala ka ji ba, ba kai ba, ubanka ma kanin su ne.
Haka za a yi ta yi. Akwai wani bawan Allah da shi a nan ne ma, mutumin ƙauye ne, ya zo yi haddan Alkur'ani, ya zo ya buɗe makaranta a birni, ya dinga haddatar da matasa Alkur'ani, har rubuta Alkur'ani sun yi. Wata rana sai ce zai je ganin gida. Nan bayan ya tafi, sai almajiransa suka yi mitin, suka ce ya kamata mu bi malam gida, mu je mu kai hadiya, mu girmama shi a cikin 'yan uwansa. Bayan ya tafi, suka haɗu su uku, suka haɗa hadiya, suka tafi. Suka je ƙauye, suka dinga tambaya, Malam Abdullahi muke tambaya. Wani ya ce duk garin nan ba Abdullahi. Malam Abdullahi ce kaga garin da ba Abdullahi ba, sai dai Audu, sai dai Audu. Suka yi ta kwatance, ba a gane shi ba. Suna tafiya, sai suka ga wasu dattijai a gindin mangwaro suna shan iska. Ka san mutanen ƙauye, sai gansu kawai a gindin itaciya kawai ana fira, ana shan rake. Suka ce, salamu alaikum, sannunku dattijai. Suka ce, sannu samari, da Allah tambaya muke. Me kuke tambaya? Malam Abdullahi muke. Da ce garin da ba Abdullahi, malaminmu ne, haifaffen garin nan ne, ya je birni, shi ya haddatar da mu Alkur'ani, shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To ya zo ganin gida ne, shine muka zo. Yaushe ya zo? Suka ce ai sati ɗaya kenan da zuwan shi. Sai ɗan ya ce oho, ɗan tala suke nema. Ɗan tala ne, ɗan tala ne. Shi kuma dattijo ya ce wai wani ɗan tala? Ce ɗan gidan Audi mai mangoro. Ka gani ko? To in aka ci gaba da bayani ba zai ga zana wasu mai sai kosai. To yaya za a yadda da wannan wanda ya fito da irin wannan? Amma idan ya tafi wani wuri, to waɗanda za su tsince shi ba su san iyayensa ba, ba su san ƙuruciyarsa ba, abin da Allah ya ba shi kawai suka sani. To sai su narke akan ƙaunar shi, su kuma 'yan uwansa da dangi zai ta mamaki, a'a mai kaji ba, sai su ta baka ga mutanen Makka ba, in aka yi magana wanda za su ce yatimu Abi Talib, marayan Abu Talib. To Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, da ya ga zaman ba zai yiwu ba, sai ya bar gida Ainu Madi, sai ya sake dawowa, ya taho ya zo Tilmisan. Daga Tilmisan ya zo ƙasar Tunusiya. Daga Tunusiya, wato a nan ƙasar Tunusiya akwai wani babban ƙudubi. Ƙudubin baya fita, baya fita, ba mai ganinsa, ko 'ya'yansa ba sa ganin shi. Mutum huɗu ne kawai suke ganin shi, su ma sai daren Juma'a da Litinin, ba wanda yake ganin shi. To shi kuma Shehu Tijjani ƙa'ida, duk garin da ya shiga yana neman waye kudubin garin. To yi ta nema, sai aka ce ai sai dai almajiran mutumin. Sai ya haɗu da wani almajirin sa, ana kiran shi Abdussamad Rahawi. Abdussamad Rahawi ya ce masa eh, ni almajirinsa ne. Ya ce to ina so in gana da shi ne. Ya ce ai bai da izinin haɗuwa da wani, mu ma ba ma ganin shi, in muka je kawai ana tattaunawa ne, yana cikin duhu. Shikenan Shehu Tijjani ya ɗauki hadiya ya bashi, ya ce in ka shiga ka bashi. Ana ba kudubin, yana riƙewa sai ce almahabubu ba asa mahabuban, almahabubu ba asa mahabuban. To Shehu Tijjani yana karantar da ilimin tafsiri da hadisi da hikimar adaiya. Sai sarkin garin ya yi mamakin irin ilimin Shehu Tijjani, sai ya aiko da wasiƙa cewa yana so ya naɗa Shehu Tijjani ya zama mufti, shugaban majalisar koli ta malaman ƙasar Tunisiya baki ɗaya. Za a ba shi babban gida, zai zama limamin masallaci, sai abin da ya faɗa za a yi, za a mai albashi. Shehu Tijjani ya karanta wasiƙa, sai ya murmushi ya ninki, ya ce sarki yana so ya naɗa ni shugaban malaman makarantar rabon gado da sha'anin zakka da ɗaurin aure da raɗin suna da sassafe da sallar gawa. Ni kuma ina so ubangijin bayi ya naɗa ni shugaban malaman makarantar wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Shikenan sai ya ce wa Abdussamad Rawi, ga yawo malaminka ka ce ya lamunce min zan hau teku, zan hau kwale-kwale, zan shiga Misra, ba na so in tafi ba da izininsa ba. Shikenan ya ce a gaya wa Shehu Tijjani, ya lamunce masa. Shehu Tijjani ya bar ƙasar Tunisia ya shigo Misra. Yana shigowa sai wurin Mahmudul Kurdi. Suna haɗuwa, Mahmudul Kurdi yana ganinsa ya ce anta mahabuban inda Allah fi duniya wal akhirati.
Anta mahbubun indallahi fid dunya wal akhirati. Yace min aina laka haza? Yace min indillahi. To daga nan Mahmudul Kurdi suka yi sallama, ya ce Shehu Tijjani, ina za ka? Ce zan je in sauke farali ne, zan je hajji, zan ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to ina so in ka je ka gama ka dawo. Ya ce to zan dawo. Shehu Tijjani ya shiga Maka, bayan ya ƙare aikinsa ya haɗu da Saidi Muhammad bin Abdullahi Hindi, shine babban kudubi a Maka a lokaci. Shi ma baya fita, baya fita, yana cikin ɗaki a kulle. Amma Shehu Tijjani yana shigowa Makka ya hango haskensa daga ɗaki ba. Ya kira almajiransa ya ce masa, je ka harami, akwai wani mutum mai kama kaza, mai kama kaza, yana daga wuri kaza, sunansa Ahmadu, babansa Muhammad dan Muktar, haifaffen Ainu Madi. In ka tambaye shi ya gaya maka haka, ka ba shi wannan takardar. Almajiri ya zo ya duba, ya duba, ya duba, ya gano, ya bayar. Shehu Tijjani ya ce mu je in gaishe shi. Ana zuwa hadim ya ce a mu ma da muke masa hidima ba ma ganin shi, sai dai ka bari a gaya masa ka zo. Ana zuwa aka gaya masa, sai ya ce a ci Shehu Tijjani ya zo kusa da window taga. Sai ce kai haƙuri, ban da izinin haɗuwa da wani, dama kai kaɗai nake jira, domin lokacin tafiya na yayi, zan rasu 20 ga watan Zulhijja. Da Allah ka ji ba kamar wani almara ko zan rasu 20 ga watan Zulhijja. A to ban da wannan fa, a cikin malaman Shehu Tijjani akwai wanda da zai rasu, ya rasu ne wuraren azahar, amma da safe dinga bin gidaje na kwankwasawa, da ka buɗe da makiyansa da masoya, da Allah ina so a yafe wa juna, a yi haƙuri, da Allah ina gayyatan ku jana'iza gidana an jima. Da Allah ka ji, da Allah a yafe wa juna, wane ne, wane ne ya rasu, wane ne, kamun ya wuce abin shi. Ana zaton ko ɗansa ne ko matarsa ce. Haka ya dinga buga gidaje yana cewa da Allah ina gayyatan ku zuwa lokaci kaza, akwai jana'iza a gidana. Sai da ya tara jama'a sai ya shiga ciki ya mutu. Da Allah ka ji wani albara ko innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. To shi wannan sai ya ce wa Shehu Tijani, kai ne magajin ilimmaina, kai ne magajin hasakena, kai ne magajin wato makamaina, anta warisu maqami wa usika bi auladi min ba'di, ina maka wasiya da 'ya'yana bayan na rasu. Hadimi yana gefe ya ji sai ce a haba akar makalla, in shekara wurin 17 ina ma hidima, kawai yau wani balaraban ƙauye ya zo ka ce shi ne magajinka? Akar makalla aka yi haka an yi adalci kuwa? Malamin yana cikin ɗaki ya ji sai ya masa tsawa, ya ce masa natsu yaro, kai ladabi, al'amarin ba a hannuna yake ba, a hannun Allah yake. Da a hannuna yake, kai da kake cewa ka min hidima, ka manta ina da yaya? In ba yaya na mana. Amma tun da kaga ban iya ba yayana ba, wannan shi Allah ya ba, saboda kayan wilaya ba gado ba ne. Mafi yawancin ammawa abin da suke yake yawo a kwakwalwansu kenan, hatta yan ɗariƙan ma sai mutum ya ce shi bai yadda da komai ba in ba 'ya'yan wasu shehannai ba, kowa banza ne. Su ma ba su isa su ce kowa banza ba balle kai. Mutane su yi hankali, domin wani abu ne asiri ne ai na Allah. Yana ɗaukar sa ya ajiye nan, gobe sai ɗauka jefa can, jibi sai ɗauka sai kakkai mamaki. Yanzu haka akwai wali yana nan a Enugu, sai ka tara waliyan Kano 50 ba su kai shi nauyi ba. Allah mala kuma yana Enugu. Ba ruwan Allah da yare ko gari ko jinsi ko iyaye ko a ba ruwan Allah da wannan. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Yanzu ba za ka yi mamaki ba yadda abin ya fara kafin Shehu Tijjani ya bayyana, ko kuma mu dawo ma farkon duniya. Su waye annabawa ne? Ba banu Isra'ila ba ne? Ka san rigimar da Yahuda suke da annabi?
Ya za a ɗauke kayan gidanmu a kai gidansu? Shi ne rigimar duk. Amma ya arifu na kama ya arifu na abna'ahu, ba wanda ya fi Yahudawa sanin shi. Amma me yasa duk annabawan da aka yi iyayenmu ne kawai za a je a ɗauka a kai wa 'yan ƙauye a cikin duwatsu wanda ba su san annabtar ba? Shi ne rigimar duka. To haka ake ta har yanzu, hassada suke masa. To abin ya taho ya taho har ya kawo kan Shehu Tijjani. To bayan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai abin ya koma Tamasina, sai dai Ali Tamasini. Har Shehu Tijjani yana gaya masa, idan na rasu ka kwashe 'ya'yana a Fas, auladi la taliqu bihim illa sahara, kamar da su ƙauye. Lokacin da ya yi musu magana bayan Shehu Tijjani ya rasu, ya ce to ku fa mahaifinku ya mun wasiya cewa in ya rasu in kwashe ku daga Fas in kai ku Ainu Madi. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Tijjani ya ce masa, kaga kai, wai ka manta kai almajirinmu ne? Ko ka manta ne? Wai kai ba almajirin gidanmu ba ne ne? An ce ranar sai da ya rawa. Hankalin almajirai ya tashi, ana mamakin wannan maganar, amma shi sai ji daɗi. Yanzu aka ce haka, ya ce a ce 'ya'yan Shehu Tijjani su ce ni almajirin su ne, ai na gode Allah, ai na gode Allah. To ka ji inda abin yake. Kowane irin matsayi Allah ya baka, idan ka ga 'ya'yan shehunan ka, ka girmama su. Su kuma ammawan gari su daina shiga irin abin da ya shafi ma'abota haske da 'ya'yan shehunan su. In kai baka cikin irin wannan familin babba, kar ka dinga tsoma baki akan wasu manyan bayan Allah masu haske in wani abu ya faru tsakaninsu da 'ya'yan manyan waliyai. Kar ka shiga, ka ja baya kai kallo kawai, kai ta addu'a Allah ya gyara abu. Kuma ka dinga kai maganganu mai kyau, in ka je can ka kai mai kyau, in ka je nan ka kai mai kyau. Amma idan kana kawo magana ko kuma ka ce za ka yi zagi, to kai da ka shiga wani ɗauke ka aure. Shi yasa kullum muna janyo hankalin 'yan dariƙa, musamman 'yan faida, duk fitinar da ake ko ta manyan shehannanmu a cewa tsakanin shewa da ba ruwanmu, radiyallahu anhum kawai ajma'ina. To haka nan ko a zawiya ne kaga wani babban shehi ya rasu, sai wani abu yana faruwa da wani muridi wanda ya yi wa shehin biyayya, matuƙar biyayya, sai kaga 'ya'yan shehin sun tsangwame shi, kar ka shiga rigima. Ko me za a gaya maka, shiru kawai, dan ba za ka san hakikanin abin ba. Ba mamaki ya ma wannan shehin biyayya har shehin ya bashi wani abu a cikin ruhin shi, wanda wannan abin ne ke tsolewa yaran ido, sai su je su baka labari, kai kuma sai ka ɗauka wani abu ne, sai ka je ka kama. Ƙarshe in masifa ta taso, za a nemi tarihin ka babu, saboda abin ya fi ƙarfinka. Su suna da iyaye za su iya tsaya musu, amma kai baka da kowa. Saboda haka kullum ba ruwanmu da 'ya'yan shehunnai da masoya almajirai, dukkan su mu girmama su kawai. To almajiri ya ce wa shehi, ya za a yi haka? Ni in daɗe ina maka hidima, yanzu yanzu nan ka ba wannan? Ya ce a abin ba a hannuna yake ba, a hannun Allah yake. Shikenan, lokacin da waliyin ya rasu, Shehu Tijjani ya kira ɗansa, ya shigar da shi ɗaki, yi masa duk abin da ya kamata ya masa, ya wasalantar da shi. Sannan Shehu Tijjani ya wuce Madina. To a Madina a nan gausi yake a lokacin, gausin zamani a Madina yake, shi ne sai Abdulkarim Sammani. Yana da ɗariƙa Sammaniya, amma Sammaniya reshen ɗariƙan Khalwatiya ce, tana tsakanin Ƙadiriya, Khalwatiya, Shazaliya. Wurdan ɗariƙu uku ne suka yi Sammaniya: Ƙadiriya, Khalwatiya, Shazaliya. Su aka haɗa aka yi Sammaniya. To daga nan Shehu Tijani, wannan waliyin ya nemi ya shiga halwa kwana 3. Shehu Tijani ce ba zan yi halwa ba. Ya ce to me kake so? Shehu Tijani ya gaya masa, ya ba shi Hizbul Saifi, Hizbul Bahari, Asma'ul Idrisiya, Musabba'atul Ashri, Salatul Gaibiya, Ya Kutatul Haqaiqi fitari bi Sayyidil Khalaiq. Wannan Ya Kutatul Haqaiqin shi Abdulkarim Sammani ya ba Shehu Tijani. To daga nan Sai Shehu Tijjani ya taho, ya zo ya dawo Misra bayan ya gama ziyarar manzo Allah, ya gama komai. To a Misra a nan ya karɓi ɗariƙan Khalwatiyya a hannun Saidi Mahmudul Kurdi. A hannun Mahmudul Kurdi ya karɓi ɗariƙan Khalwatiyya. To shine salsala ko sanadin Shehu Tijjani na farko. Dan duk ɗariƙun da Shehu Tijjani ya karɓa, wato yana da wani abu. Idan Shehu Tijjani ya shiga ɗariƙar ku, to kafin wata ya kewayo ya fi shehinku gaba ɗaya. Abin da ya dinga yi kenan. In kuka yadda kuka ba shi ɗariƙan ku, ya ɗauki carbi ya fara ja, ya ja, ya ja, ya ja, sati zuwa wata ya ƙure makaman shehin kuma sai ka ga yana cire hula yana labbai kuma akramakumullah. Ya shiga Kadiriya, ya shiga Nasiriya. Har shi ne ma lokacin da Shehu Tijjani bayan ya samu kamala an ba shi ɗariƙar shi, wata rana wani almajirinsa ya zo da wani abokin shi, shi abokin ɗariƙar Nasiriya yake. Sai ce, kai me kake jira har yanzu baka zo ka? Sai ce, wallahi ina san wannan ɗariƙar, amma sai dai an ce ba a haɗa ta da wata, kuma ni ina jin tsoron Saidi Ahmad bin Nasir Dir'i saboda ɗariƙarsa nake yi. Sai Shehu Tijjani ce, kai, da shi Ibn Nasir ɗin yana da rai muka bayyana sai ya bi mu. Sai abin yi wa almajirin nauyi da ya bai ce komai ba da ya wuce, ya rasa yadda zai yi. Kawai sai ya ru'ya da daddare, ya kwanta bacci sai ya ga manzo Allah a zaune, ga Shehu Tijjani a daman shi, ga Ahmad bin Nasir Dir'i a hagu. Tun da almajirin ya taho, shi wannan sai Ahmad bin Nasir yake faɗa, kai ka fita cikin ɗariƙan, biya maka yi da kai, ba na gaya maka kaza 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 kaza. Shehu Tijjani ya shiru. Sai manzo Allah ya kalli Ahmad bin Nasir sai ya taba shi, ya ce ya shiru, ya shiru. Sai ya nuna mai Shehu Tijjani sai ya ce, ulaika allazina hadallah fa bi hudahu muqtadi. Kawai sai almajirin ya farka. Yana farka sai ya zo wurin Shehu Tijjani, yana zuwa sai Shehu Tijjani ya ce, da baka yadda da maganar mu ba sai da kaga abin a fili. Ya ce, ai Ahmad bin Nasir ba sa'an mu ba ne, shehannan Ahmad bin Nasir ma ba sa'o'in mu ba ne. Sai dai Allah ya sitirta abubuwa shi. To bayan Shehu Tijjani ya zo Misra ya karɓi dariƙa, ya wuce Tilmisan, ya wuce ya zo Fas. A nan ya fara ganin Saidi Ali Harazim mai Jawahirul Ma'ani ɗin nan. A nan suka fara haɗuwa, kuma ba su san juna ba. Amma Shehu Tijjani ya kira sunan shi, ya ce, kai bawan Allah, kana ta wahalar da ni, tuntun nake neman ka. Ya ce, "Ah, to kai kuma wa?" Ce wai ba kai ba ne, kai mafarki ne wai yau shekara kaza kenan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka ba za ka bar duniya ba sai ka hau kujerar da aka tara makaman kudubai uku a kanta. Sai ce, wallahi malam ni ne. A'a, wannan ai ni ban gaya wa kowa ba. Ya ce, malam ni ne, amma annabi ya gaya min sunan wani mutum, ban isa in hau kujerar ba sai mun haɗu da wannan mutumin, kuma ya gaya min sunansa na manta wallahi. Shehu Tijjani ce, yanzu da za a tuna maka za ka iya tunawa? Ya ce, wallahi akramakallahu, da an faɗa zan gane. Sai ce, bai ce ma sunansa Ahmad Tijani ba? Sai yi Allah Harazimi ya tsalla kamar zai taɓa sama, ya ce, wallahi malam haka ake. Da Allah malam ya gaya ma? Ya ce masa, ana Ahmad Tijani, ai ni ne Ahmad Tijani. Daga nan sai di Allah Harazimi ya duka ya ce, to yaya za a bi mu ko za a ci gaba da hada-hadan ciniki da mutane? Ya ce, ai dama hada-hadan temporary ne, kai ake nema, mu je. Sai Fas, a gidan sai di Allah Harazimi Shehu Tijani sauka. Wata 3 yayi a gidan, ba wanda ya san shi. Yadda ka san mala'ika haka yake, ba bacci ba cin abinci, Allah kuro. Bayan nan sai Shehu Tijjani ce masa, ina so in ziyarci Idris al-Akbar a Fas, kakan sharifan Morocco. Suka tafi, Shehu Tijjani je ziyarce shi, sai ya ce masa, to zan baka ɗariƙa, amma ba tawa ba ce, ta wasu ne. Ɗariƙar Khalwatiya ya bashi. Da ya bashi sai Shehu Tijjani ce, to ni zan yi gaba. Ya ce, to da zan bi ka. Ya ce, yanzu ba zai yiwu ka bi ni ba, don inda zan je ma ba zan iya zama a wurin ba. Har yanzu abin da nake so bai samu ba, so babu garin da zai iya ɗauka ta sai buƙata ta ta biya.
Yanzu abinda zan ce maka, ilzamil ahada wal mahabbata ta kalla bil fati insha Allah. Sai suka yi sallama, Shehu Tijjani ya wuce. To a lokacin da Shehu Tijjani aure, sun haɗu da Sayyidi Ali Harazim, Shehu Tijjani yana da shekara 41. Ya aure, ya taho da iyalin Tilmisan. A nan Tilmisan ya zauna kusan shekara 3, sannan ya taho da su Ainu Madi, mahaifar shi. A nan aka haifi babban ɗan shi a Ainu Madi a gida. To daga nan suka taho, Shehu Tijjani ya sake fitowa, ya sake dawowa Tilmisan. Daga Tilmisan ya zo Shallala, ya sake zama da iyalin a Shallala. Daga Shallala ya je Abi Samgun, ya dawo ya bar Abi Samgun ya zo Tuwatil Garbiya. A Tuwat akwai wani wali, rijalul gaibi ne, ɓoyayyen wali ne. Za ka ga yana yawo yana cewa wa zai sai asiri, wa zai sai hatimin mallaka? A ce ni ne zan sai, kana fito da kuɗi, ce ba da wannan za a ake sai da ba, da wannan ba. Kawai Shehu Tijjani yana shiga garin suka haɗu, shi dama haɗuwar ake so su yi. Bayan sun haɗu, abin da ya faru ya faru, Shehu Tijjani ya wuce Tazata, wani gari ne. A nan ne Mamul Arbi Damrawi Attazi a nan yake. Almajirin Shehu Tijjani, shekarunsa kwata-kwata 20 ne da yau, amma duk awa sai ya ga annabi, duk awa. Shi yasa ba hujja ba ne na wilaya ko shugabanci a ɗariƙa shekaru. In ka ji mutum yana maganar shekaru, to yana so ya zagi wasu ne, amma babu maganar shekaru a cikin. Dan Shehu Tijjani ya tafi Makka ma, duk wannan malaman da muka yi ta gaya muku ya haddasu shekarunsa 36 da 7, wanda suke rikicewa in sun gan shi. Yana shekara 37 ya yi aikin hajji gaba ɗaya. Saboda haka a cikin shekaru 20, 30, 40 ne duka aka yi wannan abubuwan. So karka ce a ai wannan abubuwan da ake faɗa sai mun girma, kai fara tun yanzu, ba maganin shekaru a harkar. To shi Damrawi duk awa sai ya ga annabi. Na ziyarci abin nan ɗin shi, kabarin shi, akwai ɗaki aka yi mishi, shi wannan Damrawi ɗin ɗaki aka yi mishi, amma kana tsayawa a wurin za ka gane ka zo wani wuri daban inda baka saba zuwa ba. To daga nan sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya wuce Abi Samgun, shi Damrawi ya bi shi, shi yake mai hidima. Akwai ɗakin Shehu Tijjani inda yake halwa, akwai inda Damrawi yake shi kuma inda yake ibada shi. Maganganun Damrawun nan hankali bai iya kama, saboda biyayyar da yake wa Shehu Tijjani ba, yana tazata. Shehu Tijjani yana buƙatar ganin shi a Abi Samgun, ya ce a maza a kira shi. Da aka je aka gaya masa, aka ce Shehu Tijjani yana neman shi, ya hau alfadari, yana tafiya a daji, alfadarin ya mutu. Har ya tafi ya dawo ce wallahi baka isa ba, Shehu Tijjani ya kira ni ka mutu, tashi in mun je ka mutu a gaban shi. Ya zungure shi da kafa, wallahi sai ya miƙe ya hau. Ana zuwa gaban Shehu Tijjani, yana sauka sai aka gashi har ya ruɓe. Shehu Tijjani ya ce ya kai haka? Ya ce ba na son in yi jinkiri ne, idan na taho a kafa ba zan kawo lokacin da kake buƙatar gani na ba. Kuma ran da aka naɗa Shehu Tijjani akan matsayinsa, shi kaɗai ne ya iya kallon kujeran ya ga daurul a'la a jiki, shi ne ya kwafa, shi ya rubuta Ya Qutatul Muhtaj. Mahasada sun mai yawa, aka haɗa baki da wani ya kashe shi. A zamaninsa ya ga ƙiyayya muwa. To Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu arbahu annabi amin. A nan Abi Samgun, a nan ne Fathul Akbar ya same shi, a nan ne ya ga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam a farke ba a bacci ba. Suka yi magana gaba da gaba, ido da ido, ya ba shi wannan ɗariƙar tamu ta Tijjaniya. Ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, utruk anka jamil ashyakh, ana shaykhuka wa murabbika wa kafiluka, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh ad-dariq, fa ana wasidatuka wa Umumi duka ala tahqiq. To daga nan Shehu Tijjani ya ƙyale waliyai, ya ƙyale ɗariƙu, ya bar kowa, ya bar komai. Manzo Allah ya bashi ɗariƙa. Malam Sani, wace kasida za ka yi mana?
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ai shi kenan, addu'a za mu yi kawai.
Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, Allah kai ne qasmu ba shakka, ashe kuma talikai doka, babu wanda ya sanka, fa sai mu fita roka kanka, Habibullahi adina, Allah karamu ne kana da yawa, baba ne gida yawa yawa, baba ne ya so ne wa Allah fado na kam da yawa, Allah su kan ne bauta ya kaza, Allah Allah da wanda ya gangara juma'a da ran litinin na jima'a, masoya da na kasa ya samu shiga cikin jama'a, Allah su je janna ridwa, Allah Allah salatu da baki ambaka da
Kaza
Rasulullah ya baka
ina ya kamar
Allah yana cikin karamaka, ya ce baka ka ce mutan zamaninka gare su
Badar.
Lokacin
Ya gida. Samu ina wurdi kamar namu.
Alfasi a mai kadamai alarasi ala ya shehu librasi kalmo zuciyar kasi ta haskaka da nurani gaban madadin ka ya kurmu a yashe ne kalmar jazaba da zati na a yahe ka sani zo cikin sabu waɗanda ka ka
Yan uwa, mun gode Allah. To kun ji inda Shehu Tijjani ya karɓi dariƙa a Abi Samgun. Wa fata Allahu bi hadha al-ami fathan li shaykh al-kamil al-imami bi an ra'a bil ayni ayna ar-rahma yaqazatan fasara ayna al-umma wa qala da'a kulla shuyukika wa zar ana murabbika wa shaykhuka al-abar wa qala anta warisi wa hibbi wa waladi haqqan bi ghairi utubi ko atibi. Wa kana fatu shaykhina ziddini bi kasr al-is'ad Abi Samguni. Wa azna an-nabiyyu lish-shaykh bi an yulqina al-anama wirda al-hasan wa huwa salatuna ala al-muhtari khair al-anami ma al-istighfari. Summa bi ra's al-qarni tammamahu la ahsana tatmimin bi zikr al-haylala falahat anwarul huda alayhi وبانت أسرار الرضا لديه وفاق في الخيرات كل عارف لغرفه ممن بئ المعارف. Shehu Tijani Balarabe, ba Quraishi, ba Hashimin dangi, farisol jajir, san kowa kin wanda yarsa, mai kyan fuska, mai kwarjini, mai madaidaicin tsawo, mai girman kafaɗu, mai hasken furfura, mai gada-gadan idanuwa, mai kaurin gemu, mai dogayen yatsu, mai yalwar tafi, mai daɗin zance, mai gwarjen murya, mai girman kwarjini, mai tsawon kawaici. Yana yin awa 24 bai ce uffan ba. Zikiri, salati, karatun Alkur'ani, kuma ba a kawo mai gulma. Idan mutum ya zo wurin Shehu Tijjani da niyyar zai kawo zance, kallon ka kawai in za ka fasa, saboda bai yi kama da wasa ba. Ba a taba zuwa, har ma kirari ake mai a Fas, in ya fito zai je juma'a sai ga ana bin shi ana kasirin ta fuzibil giba, kasirin ta fuzibil giba wan namima. Idan ya san in ya biyo hanya za a cire hula ko za a bi shi, sai ya fasa bin hanyar, sai ya bota. Idan ya ga an zo ana gaisa da shi ana shafa a fuska, sai ce kai da Allah bar wannan, dukkan mu ɗaya ne, dukkan mu ɗaya ne. Haka yake yi, baya rama mugunta da mugunta. In aka yi masa sharri, alheri yake yi.
Radiyallahu ta'ala.
Lokacin yana karatu a Fas, yana da wani aboki ana kiran Sayyidi Muhammad bin Abdullahi Jilani. Abokinsa ne, tare suka yi karatu, amma daga baya ya zama almajirin shi. Malami ne sosai shi wannan Muhammad bin Abdullahi Jilani. To a lokacin Shehu Tijani idan ya zo Jami'atul Qarawiyyin, kamar ana buɗe takardu a zuciyar shi. To sai abokan karatun sai suka fara gulman shi, suna faɗin ƙananan ƙananan maganganu har da sharri da ƙazafi da ƙage. Wata rana baya nan suka faɗi maganganu, sai labari ya dawo kunnensa, amma wannan abokin nashi yana wurin, shi sai di Muhammad bin Abdullahi Jilani ya ce masa, wani aka ce suwana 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 sun zauna sun zage ni, sun faɗi maganganu, amma abin mamaki baka ce komai ba. Yadda muke da kai, za a zage ni, a faɗi maganganu, kuma maganganun har da sharri, amma kai da ka zauna da ni baka san me za ka faɗa ba. Tsoro ka ji ko abin da ake faɗi kai ma ka yadda? Sai ce to zan gaya ma, lokaci bai kure ba, haɗa duk abin da ka sani na hujja ka neme su ka gaya musu. Ya ce kaga, wa'alam annahum law sa'aluni wa qalu li min aina laka haza la qultu lahum min indillahi azza wa jalla. Fa in qila abi wahyin aw bi ru'yatin aw bi hatifin la qultu lahum dufi'tu fi ibtida'i amri ila al-hadrati ar-rabbaniyati duf'atan wahida, fasara awwali akhiri wa akhiri awwali wa ba'di kulli wa kulli juz'i, fasirtu ana huwa min haythu ana la min haythu huwa. Wa hina idhin law su'iltu an alfi alfi mas'alatin min ahammil masail la ajabtu anha bi jawabin wahid. Isirtu kal misbah, falau shu'ila minni jami'il masabih ma naqasa zalika min dawi shay'an, walhamdulillahi wa shukr.
لمولانا وملجأنا وموانا ومنجانا شيخ أبو العباس مزكانا ممد كل تجاني على على عباد الله، على على عباد الله. لمولانا وملجانا وموانا ومنجانا أبو العباس مزكانا ممد كل تجاني على على عباد الله، على على عباد مزكانا ومثل كل تيجانا لا لا عباد الله لا لا عباد الله فغير السابق قال عليه شرك أبدالا ونبي ذاك قد مالا إلى البلوى وخسرانا لا لا عباد الله لا لا عباد الله له ورد من الهادي سماعا كل أورادي لأشياخ وأبراد فهذا الورد أغنانا لا لا عباد الله لا لا عباد الله وغير السابق قال عليه شرب أبدانا فيها البر أو برهمه الأشعر وكل الأمر قربانا لا لا عباد الله لا لا عباد الله ومن تاج أهل الله ومن عين عين الله وهو رمز أهل الله فلا تغلى لا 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 عباد الله لا لا عباد الله وشيخ البرزخ المختوم وشيخ الخاتم المعلوم وشيخ العلم الموسوم بأمداد اللسان لا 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 عباد الله لا لا عباد الله أطيل البلع أو أقصر فلكل الوصف لا أقدر ولا من شر شربا ولو أفنيت أزمانا لا لا عباد الله لا لا عباد الله أطيل البلع أو أقصر فلكل الوصف لا أقدر ولا من شر شربا ولو أفنيت أزمانا لا لا عباد الله لا لا عباد الله فخذها أنت أفكاري وذنبي أنت أوتاري بأسرار وأنوار وأنسي فوق أقراري لا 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 عباد الله لا لا عباد الله لا لا عباد الله.
To alhamdulillah, yan uwa, yan uwa, kun ji Shehu Tijjani ko? To ku yi ƙoƙari duk abin da ya faɗa mu kiyaye. Tun daga batun sallah, ya faɗa ɗariƙarsa kula da sallah akan lokaci cikin jam'i. Har ya taɓa yana zaune yana maganar nafulfuli, wani yana zaune a kusa da shi sai ya ce wallahi haka kalla ni ba na iya yin nafulfulin nan, ni ba na ma iya tashi in ba alfijir ya keto ba. Ya ce aje mana carbinmu ka tafi, ɗariƙan ba ta dace da kai ba. Nafila fa ba wai farilla. Duk inda ka ga ƙananan maganganu da hayaniya, rashin yin aikin ɗari. In mutum ya cika da ɗariƙa shiru za ka ga alheri kawai za ka ga yana so. Amma in ka ga fitina, hayaniya, girman kai, keta, hasada, mugunta, munafunci, wallahi ba a yin aikin. Shi yasa kullum muke cewa ku shagaltu da karatu, ku shagaltu da sana'a, ku shagaltu da ibada. Ku yi karatu, karatun addini mai yawa, ku yi karatun boko mai yawa, sannan ku yi sana'a. Ku zama kuna da sana'a. Idan mutum bai da sana'a, bai karatu, ba abin da zai hana ya zama munafiki, babu shi. Wannan ka'ida ne. Saboda yana so ya ci abinci, yana so ya sa riga. To idan bai je ya kai maganganu wasu wurare an dan biya shi ba, ina zai ci abinci? Saboda haka ku yi karatu, ku san zamaninku da kyau, sannan ku yi sana'a, ku zama kuna da kuɗin kashewa aljihunku. Sannan in dare ya yi ku ringa tashi ku bauta Allah. Da daddare ake fin juna. Shi fin juna ba zance ba ne, ba zance ba ne. Na fi ka matsayi, na fi ka, ko kuma wasu zo ce ka a da daddare ne ake fin juna. Saboda haka kar ku yi wasa da dare, kar ku ba abokanku lokaci a zama da'iman kai cikin chapter ake. Don mutum da ga rayuwar shi fira ne kawai, chapter ne ko in ka gan shi kai dariya ku gaisa ka wuce, bai da komai, banza ne kawai. Allah, dole ne ka zama kana yin wani abu, dole ne ka zama kana da wani abu tsakaninka da Allah wanda kake. Amma yawan zaman majalisa, zaman dandali, yawan fira, kar wanda ya sa kanshi cikin wannan, wanda ko ya sa kanshi cikin wannan to yayi haƙuri. In ana faɗin falalan ma'abota daraja baya ciki.
Ku bi iyayenku, ku girmama su, ku so junanku, ku girmama dukkan musulmi. Kar ku rarraba wa Shehu Tijjani zawiya. Wannan babu mugun abu da ya kai wannan. Abin da yake faruwa cikin yan dariƙa kenan, a kakkasa wa Shehu Tijjani zawiyoyi, a ware masa wasu almajirai a mai da su marayu, wasu almajirai kuma a mai da su yan gata. Wannan ha'inci ne. Ku girmama shehannan ɗariƙa baki ɗayansu, duk wanda aka kira radiyallahu anhu. Ka zama kai baka ma san ma menene rikicin da yake faruwa tsakanin manya ba, ba ruwanka. Ko a gaban babba ne akwai wani abu tsakaninsa da wani aka ka ce radiyallahu anhu. Amma kar ka kuskura bakinka ya furta wata mummunan kalma ga janibin wani daga cikin khalifofin Shehu. Sannan ku kuma ya ku matasa, ku yadda da junanku. Duk ɗan ɗariƙa duk inda yake ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne. Duk mutum da kaga ya ware shi, duk abin da ba a zawiyar su ba banza ne gaba ɗaya, bai ma san ɗariƙa ba. Shi kenan yanzu duk girman Shehu nan da ake faɗi bai da komai sai a zawiyar ku, duk girman shi nan. Kaga da yawa mutane sukan so su yabi kansu, amma zagi ne ga Shehu. A to in ka tashi buɗan baki zaka ce Shehu ya zagar duniya, ya fi kowane ƙudubi, ya fi kowane wali, yana da karamomi, amma baka yadda da karamomi ba sai a wurin ku kawai. To ina daraja? Izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
روح الوجود وقطب الكون مركزه ما جاده سر الساري إلى الناس رمز الوجود وسر الحق تلسمه مكنونه كنز والمخفى بدراسي.